Yanzu sai ga maulidin sunna wanda ahlus sunna suka yi tsaye a yi. Suka ce wai bukin Ƙur'ani, bukin Alƙur'ani. Duk dai da wanda sun kira shi, ba mu kura da sunan ba, duk sunan da za a yi mai, Annabi bai yi, sahabbai ba su yi ba dai ko? Duk sunan da za ka yi mai, ka yi mai. To Annabi dai bai yi ba, sahabban shi ba su yi ba. Don haka ka hiddan muna shi daga cikin bid'a, ka kawo asalin shi daga Qur'ani ko hadisi. Duk kanikacin da za ka yi mishi aikin banza na. Aibin da a cikin wannan rena Qur'ani an kai, yan wanga wulakanci da Qur'ani ne. Duk halalar da manzo Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani ta karatun Alƙur'ani duk bata isa ba. Sai an tara mahardata Alƙur'ani 30,000 a Abuja. To wa za a tara masu? Dubu nawa? 60,000 na ko ba 30,000 ba? Mahardatan Ƙur'ani 30,000. Su wani shugaba na wata ƙungiya ta addini ya ce zai tara. Ƙila akwai wani zai tara wasu, ƙila su kai 60 ne. Shi dai abin da ya hito ga baki ne, zai tara mahardata Alƙur'ani 30,000. La'alla ƙila akwai wanda zai tara wasu har su kai ga wannan adadin na 60,000. To akan mi? Ku mahaddata Alƙur'ani, ladar da Annabi ya faɗa wadda zai baku bata ishe ku ba? Wadda Allah zai baku bata ishe ku ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Iqra'ul Qur'ana wa'malu bihi wa la ta'kulu bihi." Kai, ku karanta Alƙur'ani, ku yi aiki da shi, ga ku ci abinci da Ƙur'ani. Ƙur'ani ba abincin abinci ba ne ba. Magabata lokacin sahabbai su ka karatun Ƙur'ani su karantar kuma su tafi da abinci. Kai, mu ɗauki annabawan Allah gaba ɗaya. Wallahi wanga 419 da kuka ga addini, wallahi bai kullewa. Kuma wallahi yadda kun kai ma addini wulakanci, Allah sai ya gwada muku wannan wulakancin. Wallahi sai Allah ya rama ma addinin shi. Ku ji ya ku gani. Wallahi wulakanci da kun kai ma Qur'ani, da kun kai ma addini, wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba sai kun ga wannan wulakancin ga kanku. Sai kun gane shi. Yaushe, ai ni in ni ga mallami bai da sana'a, wallahi ni ban raba shi da area boys ba. Duk shegantakar da area boys kai yana yin da. Ba su ne ka kokowa wajen rabon kuɗin abin nan na mallamai ba wurin ɗaurin aure? Ana yage rawanan su da rigunan su suna faɗuwa. Mai aikin yi yana tafiya wurin ai kokowa da shi ta kuɗi. Har da malaman sunna waɗanda ba su da sana'a yi, ni ban raba su da area boys ba. Ban raba su ba. Saboda yadda area boys ka wulakantar da addini, sun ma hi su wulakantar da addini. Goma ma area boys ba su jingina kansu ga addini ba. Su dai area boys ɗaya da shaidannu na su yi shaidanar su. In ka yi musu abin da ba daidai ba, su buge ka. In sun ga dama su sa ma adda. To su ko mallamai ba su da adduna, amma dai ana yage musu rauna. Adduna ɗaya sun ka rage gare su. In shi kaka zama mallami wai baka da sana'a yi, wai kai iya kakka ga kanan, in an ta ɗaurin aure a baka kuɗin, in alu ya zo an ka baka bandur ɗan 100,000, sai kuma wani sati in alu zai ta wani ɗaurin aure. Iyaka sana'a kake nan. Ina mai girma sanata zai ta yi? Wai har bincike aka yi. Wanga sati ina sanata zai je ɗaura aure, zai zo wuri kaza. So mallamai su zo wurin su yi gaho gaho a cika wuri. Akwai wani ɗaurin aure da aka zo sai da an ka yage ma wani riga har ƙasa. Wani mallami. Wani mallami limami ne an suka yage mai riga har ƙasa. Sai da an ka aro riga an ka sa mai. Wurin koko kuɗi ba. To irin waɗanga yoshi aka cewa ga bid'a mai roma su ƙibinta? Yoshi suka yadda da bid'ar da aka samu yan biyar a ce bid'a ta su bari?
Amma ku duba bid'ar da babu 'yar biyar, ai an bar ta ko? Yanzu mu dubi taron suna.
Allahu Akbar.
Yaushe rabenka da jin sanarwar taron suna a rediyo? Babu kuɗi. Shi yasa malamai sun barta ta mutu. Inda maulidi ba a samun kuɗi, shi ma da yanzu an ƙare. To kuɗi aka samu ga maulidi. Wani shehi aka gayyace shi maulidi wani ƙauye. Da ya zo an kawo mai abinci, an kawo mai kaji, ya ci, ya hau mimbari: "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ɗiyanku kuka haihuwar ɗiya ku yanka rago da sa ga haihuwar ɗiyanku. Yanzu manzon Allah bai isa ku yanka mai shanu ba?"
Allahu Akbar.
Ka san ya ka ɗauko wannan kenan ko? A yanka shanu ya ci. To waɗanga ya suka yi bid'a maulidi ta mutu? To yanzu tun da magana kuɗi ta, kun ga maulidi dai an ƙyale ma 'yan ɗariƙa ɗai, 'yan bid'a suka yi. Amma yanzu tun da akwai 'yan biyar da ahlus sunna da 'yan bid'a, 'yan ɗariƙo duk haɗewa za a yi Abuja a amsa kuɗi da sunan Ƙur'ani. Gidanku ba ku karanta a gidajenku da masallatan ku, ku samu lada. Me kai ku Abuja? Abuja aka karatun Ƙur'ani? Can Allah ɗaya yake, Abuja ɗaya Allah yake. Babu Allah Sokoto, babu Allah Kaduna, babu Allah Kano, babu Allah Maiduguri. Allah Abuja ɗaya yake. In an ka karanta Ƙur'ani Abuja ya ba da lada, to ya nuna dai ba don Allah za ku karanta ba. Da kun karanta shi a garuruwanku, inda don Allah za ku yi, ba Abuja kuke taya ku karanta ba. Wa Abuja wanda Allah wanda ka biyan kula da Ƙur'ani? Wani na ku ce yan 419 kuke, mayaudara kuke, cin amana addini na, wasa da musulunci ne. Kuma sana'a yi abba ku da shi ya kawo ku ga wannan shigantaka. Ai na ji malaman da aka tsara, ai wallahi akwai malaman kirki, ban ji an ambaci kowa da cikin su ba.
Allahu Akbar.
Kun ji an ambaci Burutun? Kun ji Sani Rijiyar Lemu? Kun ji Idris Abdulaziz? Malaman sunna suna nan waɗanda an bisa ga sunna gaskiya. Wagga 419 mun tabbata ba za su kai ka wurin ta ba. Sai dai makwaɗaita. Sai dai makwaɗaita waɗanda kwaɗai ya yi musu yawa, wannan kan ko ga taransu ba masu ɗauka kuɗi. Suna za a gayyata wurin waɗanda ko ga taransu ba masu ɗauka kuɗi. Su ne makwaɗaita ne. Can ba an shirya wai taron addu'a, a zo birnin Shehu a yi addu'a. A zo birnin Shehu a yi addu'a, Allah ya wace wannan addu'a. Yanzu kuma cutar da an ka hito ma mutane da ita, wai Ƙur'ani za a tara mahardata 30,000 ko 60,000, wai su zo su gwada ma Allahn da a Abuja ga su sun hardaci Ƙur'ani. Yanzu kai karatun da Ƙur'ani da kai ka hana ma idon ka kwana ka haddace Ƙur'ani, duk ya kasance sakamakon ka don ka zo Abuja ne. Ka ci baya ko baka ci baya ba? Ka san iyakar lalacewa, iyakar lalacewa da kai. Don haka duk mallamin da ya ɗauki Alƙur'ani, mahaddacin Ƙur'ani da an ka gayyata Abuja ya zo, mun tabbatar da ɗebabben albarka ne. Ya wulaƙantar da Alƙur'anin Allah, wallahi ya ci mutuncin Alƙur'ani. Kuma shi jagoran wannan taron ya ci mutuncin addini. Yanzu kun gani da 'yan bid'a waɗanda da aka ɓaci, maulidi bid'a na, yanzu su ne za su yi wanga bikin wanda su za a yi. Yanzu da 'yan bid'a maulidi da 'yan bid'a Ƙur'ani duk haɗewa za a yi. Tun da kuɗi za a samu, amma na maulidi 'yan ahlu sunna ba zuwa, saboda ba a ba da kuɗi. Kai in kuna gyara addinin ga ku gyara, wallahi tallahi matasan ga da kuke gani, wallahi duk shegantakar da kun kiro da ita, wallahi za su gano shegantaka ce.
Na'am, insha Allah.
Kuma ba ƙyale ku za mu yi ba ku yi ta shirme da Qur'ani ba. Sai mun faɗa ma duniya ta jiya cewa ku 'yan bid'a ne, ƙarya kuka yi ma sunna, ba ahlus sunna kuke ba. Ƙarya kuke ma sunna Annabi.
Kare ka.
Wannan ba sunna ba ne. Ba sunna bace wannan. Saboda haka duk abin da za ka yi na karatun Ƙur'ani ba za ka kai ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ko kana kai gare su?
To Imamu Malik ya ce duk abin da bai zan addini ba lokacin manzo Allah da sahabbai ne, to a wannan lokacin nashi ya ce bai zama addini da balayan. Duk abin da ba addini ba lokacin manzo Allah da sahabbai ne bai zama addini. Kowane lokaci na bai zama addini. Saboda haka muna ma nasiha. Abdullahi Bala Lau, muna ma nasiha. Wadda ba hanyar sahabban manzon Allah bace, ba hanyar Allah bace, ba hanyar manzon Allah bace. Ci da Alqur'ani, ka bar mutane su karanta Alqur'ani bisa ga ikhlasi, a nuna musu su yi karatu don Allah, ba a tara su a Abuja ba. Kai ba ka kojin kunya a gane ka cikin tsagiya kana cewa kai mahaddacin Qur'ani ne? Ko kunya ba ka ji?
Allahu Akbar.
Ba ka jin kunya a gane ka ka hito ana cewa kai mahaddacin Qur'ani na? Ba ka jin kunya? Ai ya kamata ka ji kunya Allah. Waye hardatar da kai Alqur'ani? Ba Allah ya hore maka shi ba? Wala qad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Waye hore maka ka haddace Alqur'anin? Allah ya hore maka. To kuma sai ka zo ka kai Qur'anin wajen wani katon banza ka gwada mishi.
Allahu Akbar.
Mi zai maka? Ka nemi hanyar cin abinci, ka nemi hanya. Saboda haka muna gaya maku, ba mu ce ga ku tafi ba tunda akwai kwaɗai. Mun san sai kun tafi ko an ce ga ku tafi. Amma dai muna gaya muku aikin banza za ku yi.
Na'am.
Maganar lada wurin Allah babu. Don aiki yana da sharuɗa guda biyu manya. Waɗannan sharuɗan, aiki ya zama amalan saliha. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. A samu aikin nan ya zan na ƙwarai, yana da tushe ga Qur'ani da hadisi. Sannan na biyu, falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, gashi shirka, bautar Allah da zai ga ya hada kowa da ita, a samu ikhlasi. Aiki sai ya samu mutaba'a kuma ya samu ikhlasi. Mutaba'a, aikin nan yayi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanga bukin na Abuja yayi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yayi tsakani da Allah yayi daidai da ita? Mutaba'a. Sannan akwai ikhlasi a ciki? Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Akwai ikhlasi? Ba ikhlasi ko guda babu cikin sharuɗan ga guda biyu, kuma dole ne sai da su aka karɓa aiki. Saboda haka wanga aikin da za ku yi na tara mahardata Alƙur'ani 30,000 ko 60,000, man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun, fa hadha al'amalu mardudun. Ba ku da lada ko ta biyar. Dama manzon Allah ya faɗi, an maida, ba a karɓa. Laisa alaihi amruna, ko akwai umarnin manzon Allah a ciki? In akwai umarnin manzon Allah, na yadda na yi kure.
Babu shi.
Man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Jama'a, ku dubi hadisin Muslim, hadisin Aisha. Man amila amalan, annabi ce ku aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, wanda babu umarninmu a kan shi, fa huwa raddun, ba a karɓa, ay mardudun alaihi gairu maqbul. An maida, ba a karɓa, ba za a ba da lada a kan shi ba. Saboda haka muna gaya maku, mallamai, ku biɗi sana'ar da kuke yi. Wallahi in ba ka da sana'a, ko wani irin kaskanci kana ya faɗawa ciki. Yanzu in ka gane mu cikin bid'a, sai dai wata kaddara.
Na'am. Insha Allah.
Ba don kwaɗan wani abu na wani ba.
Insha Allah.
Don ban san abin da kun san na sha faɗi ko cewa na ce kowa ka son shi min sharri ni Lukuwa, to ya hana Allah ya yi ruwan sama.
Allahu Akbar.
In kan an ka hana Allah ya ruwan sama, to an gama da ni. Ko in ko kai in ko SN Allah kake, in kai SN Allah, kai ka ba Allah shawara, to ka ce Allah ya yi ruwa gona kowa banda ta Lukuwa.
Allahu Akbar.
In Allah ya karɓi shawarar ka, to na sa an gama da ni. To amma in dai baka iya hana Allah kuma baka ba Allah shawara, to wallahi ban san sharrin da kake iya kulla min ba, ban san shi ba.
Allah kare.
An zo nema wurinka? Ba a zo ba. Saboda haka duk wani abu da za ka yi, aikin banza na, wahal da kanka ɗaya za ka yi. Kuma barazana da rayuwa an shayi. Ina mara burki? Cewa bai da burki ko? Mota su ba ta da burki. To ina ruwana da ba ta da burki? A ce ma ba ta da sitiyari. Da rashin burki da rashin sitiyari wai haɗari. A wai haɗari. To a ce ba ta da sitiyari gaba ɗaya, ina ruwanmu? Me kaka yi? Saboda haka yau babu mai iya yi muna komi in ba Allah ba. Allah ɗai ka iya yi, kuma shi ɗai insha Allah za mu dogaro ga kanshi, kuma insha Allah ba zai bari mu tozarta ba. Insha Allah da ƙarfin Allah, Allah bai bari mu tozarta. Saboda haka ku ji tsoron Allah, malamai, ku ji tsoron Allah, malamai, ku ji tsoron Allah, ku yi addini don Allah, ku yi addini, ku cika sharuɗan ga da suka tabbata na mutaba'a da ikhlasi, ku tabbata kun cika su in Allah kuna so Allah karɓi ayyukanku. In ba ku cika su ba, wallahi wahalar banza kuke yi. To bari mu ga wanda bai yarda da ladar da Allah zai bashi ba ga Qur'anin da ya karanta, mu gane Abuja wajen Allah da zai bashi lada. In dai Allah da asama bai ishe shi ya biya shi ba, Allah da asama bai ishe ka ba, to tahi wurin Allah da Abuja ya biya ka, ya biya ka Qur'anin ka, tunda kana ganin Allah da asama zalunta ka zai yi, bai biyan ka duka, ko bai biyan ka, sai ka tai Abuja. To ka tai Abuja wajen Allah Abuja mu gani ya biya ka. Warka malamai, ku ji tsoron Allah. Malamai, ku gaya mutane gaskiya, ku gaya mutane gaskiya, ku tabbatar da mutane akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ku ce shirya tarurruka na bita ta Ƙur'ani, wannan an san bai da laifi a shirya tarurrukan da za a yi bita ta Alƙur'ani don gyare-gyare ga kurakuran da ake yi. Wannan abu ne mai kyau. Kuma akwai makaran da ba akwai makarantun nan da ke wannan, ai ba sai an tara mutane a Abuja ba ai. Ba akwai makarantun ne ba? Har da bid'a ga da aka yi ta musabaka, ku kun yadda da ita, mu kuma mun ce bid'a da musabaka Qur'ani bid'a ta bid'a ta bid'a ce. Kuma mu mun faɗa, in kuna da dalili akan ta, ku zo ku ba mu dalilin. Ba musabaka Alqur'ani ba ta da bambanci da maulidin Annabi. Maulidin Annabi bai da bambanci da Kirsimati ta Kiristoci da suka yi ma Annabi Isa. Duk bidiyoyi ne, ba wani da dalili. Saboda haka in kuna gyarawa, ku gyara. In ba ku gyarawa, to insha Allahu matasa suna nan suna karatu, za su gane ba daidai kuke ba. Suna nan suna karatu. Ha? Walima sauka Qur'ani, duk bidiyoyin ne yayi. Duk ba ahlu suna yi ba. Akwai wani daga cikin manyan mutane, yana da wata makaranta, kuma ana ganin shi ka ɗaukan nauyin malamai masu karantarwa. Allahu alam. Ga abin da ke bayyana. Shi ka biyan malamai da sauransu, sai suka shirya wani 419 wanda za a tattar uwayen yara a karɓi kuɗi gare su. Da ya ji wannan, shi ko yana ganin za a zubar mai da mutunci, tun da babban ɗan siyasa na, a ce ya gaza ɗaukar nauyin makaranta dai. Kun za abin ne, sai ɗauki malaman ya kai wurin 'yan sanda. Suka tsare su. Ya zo kore su daga gidajen makaranta, shi cikin gidajen makaranta suke zaune. To bakan shegen kwaɗansu ya kai ga wannan. Shegen kwaɗai shi ya kai su. To misa za ka samu kanka shegen kwaɗai, ba ka ta kai sana'a? Mushrikai da haka suka Annabi, mushrikai fa. Ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wai wanga manzo fa, ana cewa manzo ne, yana cin abinci, bai da bambanci da mu, kuma yana shiga kasun ne da muka shiga kasun ne, haka yake shiga kasun ne. Mi Allah ya ce? Allah ya bai da amsar da kai ne.
Yace wa kadhalika ma arsalna minal mursalina illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ya ce ai ba mu taɓa aika wani manzo ba, ku dabirtattu da kuka ganin ƙasƙasci ne ga annabi ya tafi kasuwa ya yi sana'a, ku da ganin ƙasƙasci ne. Allah ya ce to ba mu taɓa aika wani manzo ba illa innahum, face su manzannin nan da muke aikawa, la ya'kuluna ta'ama, suna cin abinci, kuma wa yamshuna fil aswaqa, kuma suna shiga cikin kasuwanni suna sana'a. Ƙasƙanci na ga mallami ya zama mesin? Ƙasƙanci na ga mallami ya zama kafinta? Ƙasƙanci na ga mallami ya zama maƙeri? Ƙasƙanci na ga mallami ya zama mahoci yana sai da nama? Ƙasƙanci na ga mallami ya kasance yana sai da asawaki ko leda? Ƙasƙanci na ga mallamin addini ya zama manomi? Ƙasƙanci na ya zama ɗan kasuwa? Ƙasƙanci na ya zama makiyayi? In ko ƙasƙanci na, to annabawa sun yi sana'o'i. Kai karantarwa haka, to ka kai annabi karantarwa? Duk karantarwa ka baka kai ga annabi ba. To annabi bai zauna ba ai a kawo mai ba. Kai ko ka zauna mallami kake dan a kashe a kawo, a kashe a kawo ma. Shikenan mutane zai zan bayinka, sai dai a kawo maka. Kun san abin da annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam, ku samu hadisi a cikin Sahihul Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, ya fi iska kyauta, har dai ga azumi, lokacin da Jibrilu yake gita a Qur'ani gare shi. To amma ka dubi mallamai yau, su ko sun fi kowa baƙarowa. Annabi ya fi kowa kyauta, mallamai sun fi kowa baƙar rowa da baƙin roƙo. Kuma an ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa na, ba haka aka ce ba? To su kowa sun gada annabawa kyauta, su ko kwaɗai. Kai, cikin sahabbai akwai waɗanda suka yi mubaya'a da annabi cewa ba su roƙon kowa. Shi sun kai mubaya'a da annabi. Wani sahabin da ya rawaito hadisi ya ce wallahi na ga ɗayansu in bulala ta ta faɗo da bisa doki bai cewa a miƙo mai, sai dai ya sauka ya ɗauki abitai, don alƙawalin da ya yi da manzon Allah bai roƙon kowa. To yanzu ba wai kowa ba, kai har da kafirai zuwa roƙon su akai. Haka ni malami ya zo wurin wani shugaban kafirai. Ya zo gaisa da ta ce, to ɗebo min mana, ai duk muna. Wanda suke tare da shi yana ɗebowa yana ba shi sa aljihu, sai ce sai ga zaman gari ba. Wai shi da yawa gyaran magana ya ce duk muna ɗebo min. An ɗebo an ba shi yasa aljihu, ya ce ga zaman gari ba. Kafirai ba ake zuwa roƙo wurinsu, a zo bara wurin kahiri. Allah shirya da mu ya jama'a. To wallahi ku yi addini da gaskiya. Waɗanga ƴan 419 ku hita batun su, ku yi addinin ku. Kuma wallahi duk mallamin da ya karanci hadisi ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama ilman mimma yubtaga fihi wajhullahi wa lam yata'allamhu illa liyanala bihi ardan min ad-dunya illa annahu lam yajid arfa al-janna, aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda ya karanci wani ilimin da aka neman yarda Allah da shi, ya zan bai karance shi don komi ba sai don ya samu buƙata ta duniya, annabi ya ce ba zai ji kamshin aljanna ba. Kamshin aljanna ba zai ji ba. Don haka gwamma wanda ya zo ya ɓata lokaci ne ya yi ta karatun boko, dama karatun boko na duniya na, da kai da ka ɓata lokacin da kai ta karatun Ƙur'ani amma kuma duniya ka bai da Ƙur'ani. Annabi ya ce ƙarshen aljanna ba ka ji. Amma annabi bai ce ɗan bokon da yayi karatun boko dama dan duniya ake yi, ba a ce bai jin kamshin aljanna ba. Amma kai da ka karanci alkur'ani, kai yi karatun qur'ani, kai karatun addini wanda yake neman yarda Allah ka sa a yi karatun don a samu aljanna, kai kuma manufarka duniya da shi, annabi ya ce baka jin kamshin aljanna, kamshin ta baka ji. An yi hasara ko ba a yi ba? Ba ka jin kamshin aljanna don baka karanci addini don Allah ba.
Ƙur'anin da ka karanta ba karanta don Allah ba, ka kai shi ka gitta ga mutanen duniya don a baka abin duniya. Kun san harkon mutane guda uku da wuta za ta fara karyawa da su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su. Yace akwai mutumin da ya yi jihadi, an ba shi lahiya.